Alhizbi da kuma goyon bayan ƙungiya kaza, ka ce kai in ba ƙungiya kaza ba, to duk wanda baya cikin ƙungiya ɓatacce ne. To muna faɗa da wannan tunanin allazi saitara ala uquli kathirin min almuslimina, wanda ya mamaye tunanin da yawa daga cikin musulmi, wa ab'adahum an safa'il ukhuwa al-islamiyya an-naqiyya, wanda yin haka ya nesanta musulmi daga tataccen yan uwantaka na musulunci. Kana ji kana gani, musulmi kaza ba za ka bi shi sallah ba. Me yasa? Saboda yana yin kaza a cikin sallah, kai kuma kazan ya saba mazhabarka. Wannan barna ce. Na daga cikin manufar da'awarmu shine kawar da wannan. Shi yasa ko ga kusan shekaru 50 da suka gabata, Ka'aba tana da mimbarai guda huɗu. Akwai mimbarin Malikiya, akwai na Hanafiya, akwai na Hanabila, akwai na Shafi'iyya. Kowa baya bin kowa sallah. Amma lokacin da daula ta kafa a Saudiya a ƙarƙashin irin wannan da'awar tamu, wadda Sarki Abdulaziz ɗan Abdulrahman ya kafa, uban su Fahad, sai aka gusar da wannan, aka bar mimbari ƙwaya ɗaya a jikin Ka'aba. A filin Arafa ya zama mimbari ƙwaya ɗaya ne. Kenan an dawo wa da musulmi tunaninsu irin yadda yake a zamanin Annabi. Domin a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama mimbari ɗaya ne a gaban Ka'aba, duk musulmi in ya zo zai bi sallah. A filin Arafa mimbari ɗaya ne rak na ainihin Arafa. Haka duk inda aka je mimbari ƙwaya ɗaya ne. Amma kaga 'yan bid'a daga cikin waɗanda suke riko da mazhabanci, ba Malike bai yadda bi ba Shafi'i ba, ba Hanafi bai yadda bi ba Hambale ba. Wannan bid'a ce. Sarki Abdulaziz ya tarwatsa waɗannan mimbarai, aka kafa mimbarin musulunci ƙwaya ɗaya. Don haka mu 'yan salafiya, mu Wahabiyawa, ko ba mu wa duniyar musulunci komai ba a wannan zamanin, sai haɗa kan musulmi da muka yi a wurin aikin hajji da umara, wallahi da mu ta ci riba. Kuma walillahi darruna wa alallahi shukuruna. Alherin Allah ya tabbata gare mu, alherin Allah ya kawo mana duk inda muke. Lallai wannan ya nuna da'awa ta salafiya manufarta ita ce a haɗa kai, amma a bisa gaskiya, ba a haɗa kai a bisa ƙarya ba, ba a yi burin-burin kanka da borin yaudara ba. A zo a ce an haɗa kai amma ba a yi addressing menene ya raba ku ba. A tattauna me ya raba ku, me yasa kuka yi faɗa. Saboda haka gaskiyar lamari na daga cikin manufar da'awanmu shine a raya tunanin musulmi ya san musulmi dan uwan shi ne. Amfani da mazhaba ta zama dalilin raba kai ba mu yadda ba. Amfani da ƙungiya ko ɗariƙa ta zama dalilin raba kai ba mu yarda ba. A ce tunda wannan ba ɗan ƙungiyarmu ba ne, ba zai wa'azi a masallaci kaza ba. Wannan a ce tunda ba ɗan ɗariƙanmu ba ne, ba za mu ziyarce shi ba, ko zai mutu bai da lafiya ba mu da alaƙa da shi. Wannan an yi amfani da ƙungiyoyi ne da ɗariƙu da mazhabobi aka raba addini. Don haka ba mu yarda da wannan ba, domin Allah cewa yake wa atasimu bi hablillahi jami'an, ku haɗe ku riƙe igiyar Allah gaba ɗaya, wala tafarraqu, kar ku rarrabu. A cikin hadisi kuma Annabi cewa yake wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zama bayin Allah ya ku musulmi yan uwan juna. Al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Don haka in ma har an tarbiyance ka kai akan mazhaban Shafi'iyya, ni an tarbiyance ni akan mazhaban Malikiya, ba dalili ne akan kafirta ka ba, ba dalili ne akan ce ba zan bi ka sallah ba, ba dalili ne akan ce ba zan bi ka Arafa ba. Kai musulmi ne, eh, ya tabbata kai musulmi ne, eh, to kai nawa ne. Mazhaba haramun ne ta raba mu, ɗariƙa haramun ne ta raba mu, ƙungiya haramun ce ta raba mu. Don haka a cikin da'awar mu ba mu yadda da kafa ƙungiya ba, a cikin da'awar mu ba mu yadda da ƙalewa mazhaba ƙwaya ɗaya ba, a cikin da'awar mu ba mu yadda da kafa ɗariƙa ko shiga cikin ɗariƙa ba. Naka mu 'yan salafiya ba ma kafa ƙungiya, kuma mu ba ƙungiya ba ne, kuma mu ba ma shiga cikin ƙungiyar wani. Mu 'yan salafiya ba ma kafa ɗariƙa, kuma ba ma shiga cikin ɗariƙar wani. Amma mu 'yan salafiya muna amfani da mazhabobin malamai ahli sunna gaba ɗaya, amma ba ma ƙalewa ƙwaya ɗaya rak.